Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 27 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. To gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya yarda ya sake maido mu tare da ku a cikin wannan shiri bayan gabatar da shi da bamu yi ba a jiya sakamakon babban rashin da muka yi. Muka tsaya karɓar gaisuwar ta'aziyya da kuma gabatar da addu'o'i zuwa ga ɗan uwanmu, abokinmu, babban ɗan gwagwarmaya Alhaji Hassan Mai Yaƙi da Allah ya yi ma rasuwa. Muna godiya muna ƙarawa ga illahirin ku 'yan gwagwarmaya a duk inda kuke a faɗin duniya sakamakon taya mu wannan juyayi da kuka yi. Allah ya rahamshe shi, ya gafarta mai, ya ba 'yan uwa da amannan arzikin shi hankuri da dangana, ya albarkaci abin da ya bari. Ba za mu taɓa mancewa da kai ba, Alhaji Hassan Mai Yaƙi, sakamakon irin gudunmawar da ka kawo domin ci gaban wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu gama da iskan duniya lami lahiya. Idan muka tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, a iya cewa aski ya kusa ƙarewa domin ya zo gaban goshi. Bugun ƙirji da ɗagawar da Cani da shi da kwambaganin shi suka yi tayi na cewa sun aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli domin su yaƙi cin hanci da rashawa, su murƙushe ta'addanci, har ma Cani da shi da kwambaganin shi irin su Tumba da dai sauransu suka yi ma mutane alkawarin cewa tsawon watanni 6 kacal ta'addanci za ya zama sai tarihi cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai gashi an share wata 21 ana ƙoƙarin shiga cikin na 22, abin sai ci gaba da ƙara ƙamari yake yi. An yi tayin ɓadda idon 'yan kallo. Al'ummar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar suna musu abin ga da ake ce ma kihi na ganin ka mai jan gora. Ikon Cani shi ya tsaya daga cikin fadar shugaban ƙasa, saboda har yanzu waɗanda suka ingiza shi sun bar shi akan matsayin shi na mai gadin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yayin da sauran ke ci gaba da washagale wallansu nan da can, wanga ya cizga nan, wanga ya cizga can, Nijar an maida ta tamkar mai shuyi, kowa cizga yake yi. Abubuwa masu mahimmancin gaske da ya kamata a mai da hankali a gare su, a'a, ga damo sai ana biyar jaye ne. Kusan sati guda da wasu gwamman jami'an tsaro na Garde Nationale suka yi ɓatan dabo wajejen Mangaize bayan sun kaɗa ƙararrawar cewa a ba su hannu sun yi accrochage da su da 'yan ta'adda da ke da kwai a wannan yanki. Amma har yanzu ba batu ba labari, babu wanda ke da masaniyar menene gaskiyar abin da duk ya faru. Har ila yau cikin jihar Tillabéri wajejen Kukuru, a wani gari da ake kira da suna Sumbul Kongo, 'yan ta'adda sun zo sun yashe illahirin busashen da ke da kwai a wannan ƙauye, suka yi awon gaba da su. Sannan suka biya wani gari wajen Bangari, suka ce ma mutanen da ke rayuwa a wannan yanki maza maza ba tare da ɓata lokaci ba su tattara irin ya nasu ya nasu su bar garin. To duka waɗanga abubuwa da kenan suna tayar da hankalin al'umma. Marmakin a mai da hankali a gare su, a san ƙaƙa za a yi a magance matsalar da Cani da shi da kwambaganin shi suka ƙirƙiro cikin ƙasar mu ta Nijar. A'a, sai ƙoƙarin kawo mu mutane nesa kusa ake yi. Ana son a kwatanta musu tamkar ta canza zani. Sai aka gwado cikin talabijin cewa ofishin ministan ma'adanai da wani kamfani da ake kira da Savannah Golden Trading LLC sun rattaba hannu akan wata yarjejeniyar kafa kamfanin tace zinariya da ma ƙera 'yan kunne da zabba da 'yan warwaro na zinariya cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai ga shi shi wanga mutum mamallakin shi wannan kamfani da ake kira da suna Kamlesh Pattni, ashe babban escrow ne, ɗan damfara mai halatta kuɗin haram. Ƙasar Kenya ta ga arka ne har ta gaji cikin hannuwan shi.
Haka zalika ƙasar Zimbabwe. Sai bayan da aka ce su waɗannan sojoji da ke tahe a makabci sun ce sun rattaba hannu da shi Kamlesh Pattni, sai gashi bayanai suna ta bayyana suna ƙarawa. Ƙasar Amurka ma ta yi mai manda dare ana biɗa shi sakamakon badakaloli iri-iri kala-kala da yake da hannuwa dumu-dumu a cikinsu. To amma wani abin da ke gaban mamaki, masu ƙoƙarin su halattar da ƙaryar da sojojin suka yi suna ƙoƙarin mai da fari baƙi, gune mu Nijar ne ake son a yi dan an ga ta kama hanyar ci gaba da dai sauransu. Allah na tuba, jiya mami ta yi ballantana yau. Ina take zinariyar da ake na ana kururuwa ana ƙarawa, alhali kamfanin na Samira ma tsaye yake cik, komi ya jagalgale a cikin shi tsakanin patente da taxe da impôt? Kuma sa'an nan su da kansu sun bayyana cewa kashi 45 cikin 100 ne kacal ke gare su na hannun jari a cikin wannan kamfani. Shin menene gaskiyar abin da ke faruwa a cikin shi wannan kamfani na haƙar ma'adanan zinariya? A hito a gaya ma 'yan Nijar gaskiyar abin da ke nan yana faruwa yana ƙarawa, marmakin a yi ta ƙoƙarin kawo musu nesa kusa. Yayin da wasu daga cikin manazarta al'amura ke aza ayar tambaya cewa anya ba wani ɓadda idon 'yan kallo ne ake son a yi ma 'yan ƙasa 'yan Nijar ba, ba zancen zinariyan ne gaskiyar abin da ya gama su da Kamlesh Pattni ba, watakila ƙwarewar da ake cewa yana da ita ne wajen halatta kuɗin haram, kasancewar gaba ɗaya baki ɗayansu suna da hannuwa dumu-dumu cikin jerin badakaloli iri-iri kala-kala da kenan suna ta wakana cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Shi dai masu iya magana suka ce komin tsawon dare gari zai waye, domin duk abin da ya ruɓa ɗai shi kai. Gar amince irin wannan badakala da sojojin suka so su yi a kwanan baya, inda suka ce sun rattaba hannu da wani kamfani da ake kira da suna Zimar. Su ma sai ta bayyana don kwara ce babba tafkekiya za su kafa wata matatan man fetur cikin jihar Dosso. Shi dai abin riƙewa a game da lamari na waɗanga su sojojin, a duk lokacin da suka fara tangal-tangal sai su ta ƙoƙarin suna ƙirƙiro wasu abubuwa domin su yi ɓadda idon 'yan kallo. Yanzu bayan bayyanar wagga badakala Kamlesh Pattni da ta bayyana cewa mai halatta kuɗin haram ne kuma babban ɗan damfara ne na ƙasar Kenya, yanzu sai gashi an hito da wani sabon batu na cewa an kama wasu mutane 22 da ke da hannuwa dumu-dumu cikin badakalar sai da karuna da gidaje, har ma an gabatar da su a gaban feji. Da yawa daga cikinsu 'yan labi sanni ne da suka hito suna taɓa ma wannan karan aiki na 26 ga watan Yulin, ashe ba banza ba ƙuda walki. Taɓawar da suka yi bai hana maiya ta fara cin ɗiyanta bayan ta canye ɗiyan makwabta. Daman sai da muka ga muku 'yan labi sanni, harkan nan wallahi ku hita daga cikinta, ba taku bace. Kun ga taɓawar da kuka yi bata hana gashi nan yanzu ana muku ɗoki ɗaiɗai, wanda masu iya magana suka ce ba ta barin dawan bagai. Marmakin a komo wani zancen karuna da dai sauransu a kwatanta kamar ƙungiya ta CNSP tarayya ta yi wani abin mamaki, ai yanzu ta fara kamun ɓarayi da sauransu. Ga damo ne ana biye shaye ne. Akwai mayya-mayyan batutuwa da ke buƙatar shari'a wajen dose 121. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ake ci gaba da yin garkuwa da shi da mai ɗakin shi da minista Hamma Adamu Sule da Musa Tchangari da Alasan Intanikar da dai sauransu, ya ce a kakkaɓe musu kura, HALCIA ta gabatar da su a gaban alkalin shari'a domin a hiddo mu Nijar hakkin da an nata. In bori gaskiya ne a ɓara sama a kwaɗo. Lalle daidai ne a ci gaba da kama ɓarayi maiya da ƙananansu, amma a ba gawa kashi domin mai rai ya gani ya ji tsoro. Badakala irin su Uranium Gate, affaire MDN Gate, Mangarebun Gate, Mambagazam Gate, wagga zinariya kilo 578 da suka yi ɓatan dabo ba batu ba labari. A yi zancen su, a kamo waɗannan mutane waɗanda ke da hannuwa dumu-dumu cikin waɗanga mayya-mayyan harkoki, a gabatar da su a gaban feji. Sa'an nan ne za a gane da gaske ne kuna son ku hiddo ma ƙasa gami da al'ummata hakkin da annasu. Amma ga mayya-mayyan ɓarayi waɗanda suka durƙusar da ƙasa, suka wargazar da tattalin arzikinta. Dalilin su kenan na aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin, saboda su da bakunan suke yin magana suna cewa in ba dan da suka yi ma Bazoum wannan karan aiki ba, da yanzu sun bani sun lalace. Ai yanzu ne kuka bani kuka lalace. Allah ya gwada muku kasawa. Bazoum baya da talko, ba a ziyarar shi.
Sai likitan shi, shi ma sai zuwa lokaci zuwa lokaci, ba ya da labarin kowa. Amma ku diba cikin sarauta Allah, kwarin jini da mutuncin shi sai bunƙasuwa suke ta yi suna ƙarawa. Kai da ke riƙe da talhonka, ka kirwa ne, ka kirwanci. Duk da haka nan, hatta mai gari in za zauwa ya gaishe ka, a kaɗan sai ka tura ko da san mil ne a zo a gaishe ka, ai tana ana gwada ma mutane tamkar har yanzu kai ne ke da maganar ƙarshe, alhali abin ya sumbule cikin hannunka. Ana kawo mu mutane nesa kusa, a'a, ku kwantar da hankalinku, har yanzu abin nan namu ne, za a yi masa, za a yi sore. Magana banza da wuhici, ba a yin zalunci a samu natsuwa, gana ce ta lillahi wahidul qahar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.